Idan bawa ya sanya waɗannan abubuwa a aikace, to Allah subhanahu wataala zai kai shi ga matsayin alwara'u. Daga ciki, wato kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma barin bid'a. Duk abin da aka ce sunna ne wannan, to ka yi shi gwargwadon hali. Abin da ka ce bid'a ne wannan, to ka ƙaurace masa iya ƙauracewa. Al'amari na biyu, aiki da ilimi. Ka san cewa kaza ba kyau, to a same ka ka guje shi. Kaza wajibi ne, to ka aikata shi. Na uku, ka nisanci duk wani abu da yake haram, ka nisance shi. Sannan al'amari na huɗu shine gudun duniyar kanta, kar ka zama ɗan duniya. Har ila yau, al'amari na shida, wato nisantar abin da yake hana tsantseni. Duk abin da ke hana tsantseni, to ka guje shi. Akwai misali, menene ke hana tsantseni? Za mu zo mu yi wato bayanai a kansu. Daga ciki akwai yawan cin abinci, akwai dilmi a cikin sha'awa, akwai kwaɗayi, akwai surutu, akwai jayayya, akwai kuma damuwa da laifukan wasu kai ka bace da naka, akwai rashin sanin muhimmancin lokaci, akwai rashin kunya, wanda insha Allah duk za mu zo mu yi bayanai akan su filla filla. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala, muna salati sallama wa bisa fiyin halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da masu bi musu da kyautatawa har yanzu a tashar kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, ya gafarta malumanmu, dukkan musulmi da suka riga mu idan gaskiya, tsoho kushewa da sabon kushewa, yara da manya, maza da mata, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Dan tamu ta zo, Allah ka azza mu da cikawa da imani. To alhamdulillah, yau gashi Allah subhanahu wataala ya kawo mu daren 20 ga watan Ramadan, wato 19 ga wannan wata, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi 1447, daidai da 8 ga watan uku miladiya 2026. To muna magana kan tarbiyya islamiyya, muna amfani da littafin nan a tarbiyyatul islamiyya na wato Zat Academy. Muna tsakuro abubuwa a ciki, muna kuma tsakuro abubuwa a waɗansu wurare daban-daban saboda fa'ida. To alhamdulillah, muna magana kan tarbiyyar zukata, gyaran zukata, ayyukan zukata. Saboda zuciya idan ta gyaru, to dukkan jiki ya gyaru. Idan zuciya ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. To yau za mu yi magana ne akan yadda mutum zai kai ga matsayin wara'u, wato yadda mutum zai kai ga matsayin tsantseni, zai kai ga matsayin kamun kai, kamewa, barin haram. To abubuwa ne da malamai suka yi bayanai a kai da in Allah ya yarda, idan bawa ya sanya waɗannan abubuwa a aikace, to Allah subhanahu wataala zai kai shi ga matsayin alwara'u. Daga ciki, wato kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma barin bid'a. Duk abin da aka ce sunna ne wannan, to ka yi shi gwargwadon hali. Abin da ka ce bid'a ne wannan, to ka ƙaurace masa iya ƙauracewa. Al'amari na biyu, aiki da ilimi. Ka san cewa kaza ba kyau, to a same ka ka guje shi. Kaza wajibi ne, to ka aikata shi. Na uku, ka nisanci duk wani abu da yake haram, ka nisance shi. Sannan al'amari na huɗu shine gudun duniyar kanta, kar ka zama ɗan duniya. Har ila yau, al'amari na shida, wato nisantar abin da yake hana tsantseni. Duk abin da ke hana tsantseni, to ka guje shi. Akwai misali, menene ke hana tsantseni? Za mu zo mu yi wato bayanai a kansu. Daga ciki akwai yawan cin abinci, akwai dilmi a cikin sha'awa, akwai kwaɗayi, akwai surutu, akwai jayayya, akwai kuma damuwa da laifukan wasu kai ka bace da naka, akwai rashin sanin muhimmancin lokaci, akwai rashin kunya, wanda insha Allah duk za mu zo mu yi bayanai akan su filla filla. Yanzu mu koma zuwa ga matakin farko. Matakin farko, abin da zai sa ka zamo mai wara'u, mai tsantseni, mai kamun kai, shine ka kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka nisanci bid'a. Me ya sunna?
Abin da ake kira sunna shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yayi ko aka yi a gabansa ya tabbatar, ma'ana bai hana ba har yanzu, wato akwai da kuma ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga baki ɗaya, wato wa'annan sunna ce. To ga wani shehin malami al-Auza'i, wannan malami sananne ne ɓangaren kamun kai, ɓangaren alwara'u. Wannan malami al-Auza'i malami ne cikin tabi'ut tabi'in, kusan za mu iya cewa yana daga cikin tsarorin wato Malik bin Anas. Yayi wata kalma mai kyau, ya ce laqad kunna natahaddath, lalle mun kasance, wato tabi'ai da tabi'u tabi'in suna hira kenan. Wannan magana kamar sun koyo ta ne daga sahabbai, annahu mabtada'a rajulun bid'atan, cewa mutum bai kagi wani abu a cikin addinin Allah ba, illa suliba war'uhu, face an ƙwace masa tsantseninsa. Duk wanda ya kirkiro wani abu bid'a addini, sai an raba shi da tsantseni. Saboda wasu suna fassara bid'a sabanin yadda take. Menene bid'a? Wasu kan ce bid'a abin da annabi bai yi ba, ko abin da ba a yi a zamanin manzon Allah ba, wani shi ake kira bid'a. Wannan fassara fassara ce mai rauni, domin kai fassara bid'a a wannan mataki, za mu ce to ai ƙwallon lantarki bid'a ne tunda annabi bai yi ba, bai amfani da shi ba. Za mu iya cewa fanka bid'a ce domin babu su a zamanin manzon Allah. Shiga mota bid'a. Wayannan al'amura, su ƙwallon lantarki, su rediyo, su talabijin, su waya handset, jiragen sama, wayannan al'amura ne na rayuwa, ba su shafi addini ba, neman kusanci zuwa ga Allah. An yi ne saboda biyan buƙatar ɗan adam ta duniya. Ita bid'a wato hanya ce ta addini aka ƙirƙiro da wani abu a cikin tafarkin addini. Wannan yana kwaikwayon wani abu na addini, amma kuma ba addini ba ne. Wanda shi ake kira bid'a. Misali, kamar mu ce to mu ƙirƙiro tunawa da wato lailatul abin Isra'i ko Mi'raji. To kaga wannan biki ne da za mu ce ba a taɓa yin shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Idan muka yi amfani da wannan a matsayin cewa addini za mu yi don mu samu lada, to kaga wannan mun ƙirƙiro wani sabon addini, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin bai yin ba, sahabbansa ba su yi ba, shi bai shar'anta mana ba, bai zo cin littafin Allah ba. To Imam al-Auza'i babban malami ne na addinin musulunci. Wannan malami ya tsaya tsayin daka, har ma yana da mazhaba a da, ma'ana mazhabarsa da waɗansu ƙasashen musulmi sun yi amfani da ita har sai da aka yi wajen ƙarni na 8, akwai mazhaba da ake kira mazhaba ta Auza'i, saboda yana daga cikin fuqaha'u waɗanda suka yi fice wajen ba da fatawa, kamar yadda Malik bin Anas yake ba da wato fatawa kan addinin musulunci. A in muna bayanan tsantseni, muna tuna Albashir Alhafi. Albashir Alhafi wani saurayi ne da ya taso a gidan ni'ima, gidan daula, gidan dukiya, wanda wannan saurayi tashinsa ba abin da ya sani kawai face jin daɗi. Amma dai musulmi ne, amma ba wai ya damu da bautar Ubangiji ba, ba ya damu da tattalin lahira ba, damuwarsa duniyar kawai, rayuwa ce ta gwangwajewa, rayuwa ce ta sheƙe aya. Da Allah subhanahu wataala ya nufe shi da shiriya, sai gashi ya zama wani babban misali a ɓangaren tsantseni. Bishir al-Hafi yana tafiya, ana kiran shi al-Hafi saboda kamun kan nashi ma da tsantseni da kuma a zuhud, domin abin nashi ya kai matakin zuhudu, ta kai ma da bashi da takalmi, yana yawo haka, shi ke Albishir al-Hafi. To wannan malami yana cikin gwangwajewarsa, ya cikin samartakansa, yana tafiya sai ya ga takarda guda ɗaya, ‘yar takarda haka ƙarama an jefar a ƙasa. Sai ya ɗauka, ya ɗauka, sai ga saƙo ne guda ɗaya, wata aya ce guda ɗaya a cikin wannan takarda. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ya kai mutum, mai ya ruɗe ka game da Ubangijinka mai karamci? Wannan ayar ya gani ka Sai ji kamar wani saƙo ne aka yi rubuta musamman don shi. Ya ga yadda ke gurur ɗin shi ɗin ya ruɗu, ya shiga wata irin rayuwa. Ya je nemi waje ya zauna, ya buɗe takarda ya sake karanta wannan ayar. Wannan ayar ta shige shi, ya rinƙa kuka. Daga nan kawai sai rayuwar shi kawai ta canza. Ya duka zauren malamai neman ilimi. Ƙarshe ma har ana cewa ya karatu a wajen Maliku bin Anas, ya yi karatu wajen manya-manyan maluma. To saboda wannan zuhud ɗin da ya taso, sai da ya zamo ƙannansa, ‘'ya'yansa sun zamo masu gudun duniya. Duk abin da aka bar musu na ƙyale-ƙyalen duniya a gidansu, tsabar kuɗi, ya zama na bai dame su ba, sai ma dai su rabar fi sabilillah. Akwai lokacin da wata mata ta je gidan Ahmad bin Hanbali, ta aika a mata tambaya cewa ita tana saƙa, amma ba su da fitila, in dare ba ta iya saƙa, amma maƙwabcinsu yana da wata fitila mai haske, hasken fitilan yana shigowa gidansu. Shin za ta iya shiga hasken wannan fitilar da ba tasu ba ta yi saƙa? Ahmad bin Hanbal ya ji wannan tambaya ya firgita, ce kai, wace ce da wannan tambayar? Aka ce ai kanwar Bishir al-Hafiz. A ba mamaki, ce ba mamaki, ai gidanku shine gidan zuhudu, gidanku shine gidan zuhudu. Shi ba Ahmad bin Hanbal fa zahid ne fa, jiddan mai gudun duniya, amma jin da zuhud ɗinsu ya bashi mamaki. Kun ga tsananin kamun kan ya kai su game ga gudun duniya. Duk da mun yi bayani akan mamaci tsakanin zuhud da kuma alwara. To saboda haka wannan kenan. Al'amari na gaba, al'amr bil ilmi, aiki da ilimi. Nan ma ga wani hamshakin malami da ake kiran shi Sahal bin Abdullah. Sahal bin Abdullah malami ne wanda ya guje wa duniya, damuwarsa lahira. Malami ne mai wa'azi, in yana wa'azi kuka ake. Malami ne wanda ba ta gina ba ta shiga ba, malami ne mai aiki da iliminsa. Domin in ba ku misali guda ɗaya a rayuwarsa, maƙwabcinsa ba majuse ne, masu bautar wuta. Babban misali a ƙasar Hausa kamar a ce ba ma guje, amma wa'annan su suna da addininsu, maguza kuma ba su da addini. Amma su me suke bautawa? Wuta suke bautawa. Ga gidan shi, ga gidan shi. Ba majusan nan saboda tsananin ƙin musulunci sai rinka tura masa a shara, wato ta angon layinsu. Ba shara kawai ba, har ma bayan gida ake tura masa. Shi kuma malam idan dare yayi sai je sai ya share, sai ya zuba a bokiti, har sai da ya ware bokiti na musamman don wannan sharar gidan wannan ba majusa. Duk sanda ya turo wannan ƙazamta, Malam Abdallah ya zo ya share ta cikin dare, ya share ta cikin dare, can dare ya ɗiba je ya zubar. Ana nan sai malam ciwo ya kama shi, zai kwanta, ya kwanta jinya. Sai ce a kira masa makwabcinsa. Aka kira shi, ga jama'a an taru. Sai ya ce, wane, na yi haƙuri da kai shekara 20, ka tuna? Ya ce gaskiya ne, gaskiya ne. Sai ce to abin da nake je maka ɗaya ne, ‘ya'yana duk ba su san halin da ake ciki ba, kuma abin da na ɗauka ba za su iya ɗauka ba. Ka san haka? Ya ce gaskiya ne. Ya ce wallahi ba za su ɗaga ma ƙafa ba, ba za su raga ma ba, ni na san haka, don Allah ka daina. Ba dan na ji a jikina cewa zan bar duniya ba, da ba zan kira ka yanzu ba. Inda za mu ƙara waɗansu shekarun, har sai dai ko ka riga ni ko na riga ka, amma na ga alaman zan riga ka. Sai ce wannan karantarwa daga ina ka same ta? Ce wallahi daga Qur'ani da sunnar Manzon Allah. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ku duba kyakkyawan hali ya kai shi ga musulunta. To me ke faruwa mu tsakaninmu a yau? Ba za mu nuna mu waɗanda ba musulmi ba kyawawan ɗabi'un addinin musulunci. Mu kira su da wa'azinmu, mu kira su da ayyukanmu. Yau kana aiki a waje, ba ma sai ka ce ni kaza ba ne, a'a, halinka kawai ya nuna, halinka kawai ya nuna. Saboda haka kar mu yadda A shigo mana da wata baƙar gaba, mu koma abin da ya kamata mu gina na ƙasarmu mu tsaya ba za mu gina ba. Wannan kuskure ne babba. Saboda haka mu karantar da 'ya'yanmu addinin Musulunci yadda yake, mu karantar da matanmu addinin Musulunci yadda yake, mu karantar da duniya addinin Musulunci yadda yake. Kar ka ji tsoron masu ɓarna, kaga sun yi yawa ka tsorata, ka ɗauka ba za a gyaru ba. Gyaran yana hannun Allah, gyaran yana hannun Allah. Sai ka ji yana cewa ai Najeriya ta lalace, ai ba za ta gyaru ba. Wannan maganar banza ce. Kai ɗin ma da kake cewa ba za ta gyaru ba, ina sa rai za ka gyaru. Saboda ka wani tunani ne kawai da ka tashi da shi da safe zuwa yamma kana iya canzawa. Saboda haka ƙasar nan mutanen kirki ne. Abin da zai nuna maka ƙasar nan mutanen kirki ne, za ga wani ya tallan yaro, za ga wani ya tallan gauta. Wallahi da za ka kira wani ka zauna ka yi lissafin jarinsa gaba ɗaya, da wuya in ya kai 10,000. Amma kuma a shi yake ci, a shi yake ci da iyalansa. Wani za a gan shi yankan farce yake yi, yana da mata, yana da 'ya'ya, kuma yana biya musu kuɗin makaranta. Wani sai ya tura ruwa ya je ya sayar sannan ya ci da iyalansa. Amma za ka samu yana da 'ya'yan, yana da mata, kuma sannan ya sa 'ya'yan nasa a makaranta yana biya musu, ga hidindimun sallah nan ya zo kuma zai yi a wannan sana'ar tasa. To duk mutanen da suke haka wallahi mutanen kirki ne. Za ga wata ta haƙura ta ɗan kasa kayanta, wata dutse za ta fasa. A Najeriya ake samun irin wannan. Mu nuna wa mutane tarbiyyar addinin Musulunci. Wallahi waɗansu na shirye da sun fahimci yadda Musulunci a yadda yake, da tuni sun jima da miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wataala. To wannan malami Sahal bin Abdullah abin da ya ce, idza amila al-mu'minu bil ilmi, idan mumini ya aiki da iliminsa, dallahu alal wara, ilmin nasa zai masa jagora tiryan tiryan zuwa ga tsantseni. Fa idza tawarra'a, idan kuma ya zama tsantsenin, to sara qalbuhu ma Allah, zuciyarsa za ta kasance tare da Allah. Zai zama ko da yaushe yana tuna Allah, zai zama duk abin da zai yi don Allah, ba zai je aikin banza ba, ba za a same shi a dandali an zauna ana cin naman mutane ba, ba zai yi a haɗa baki da shi a cuci wani ba. Saboda haka wani na gan suna cutar da bayin Allah, suna cutar da bayin Allah, suna cutar da mutane, cutar da musulmi, cutar da wanda ba musulmi ba. To ka tabbatar da cewa wayannan mutane in ma sun kira kansu musulmi, to wasu sun jahilci addinin Musulunci, ko kuma akwai rashin imani tattare da su. Mutanen wanda suka samu tarbiyyar Musulunci aka samu suna da kyau. Yanzu ɗauko wannan malami da muka ba da misali akan shi, Al-Auza'i, ɗauko tarihinsa. Maraya ne, ya rasu mahaifinsa ya shekara 6. Mahaifiyarsa kusan ta kai shi nan ta kai shi can, tana yawo da shi a tsakanin dangi, tana neman, tana tuna wanda zai riƙe mata shi, amma tana nema ta gamsa ko zai ce zan riƙe maka ɗa, amma kaga tarbiyyarsa, kai bai kamata wannan a ce shi zai je wa ɗana tarbiyya ba. To ta yi wannan tunanin, shi yasa ba kowa za ta ɗauki ɗanta ta miƙa masa ba. Suna wasa da yara, yaro ɗan shekara 6 ko 7 a lokacin, sai ga wani mutum akan doki mai kwarjini, sauran yara suka tsorata suka gudu, shi sai ya tsaya. Da ya zo ya gan shi, ca kai waye, ɗan gidan waye kai? Sai ce ɗan gidan wane. Ce wannan wane? Ce wane. A a a wane dai da san ce, to ai kai ɗan amini na ne. Ina ne gidanku? Ya ce ga can, mu je in bi ka. Suka je gidan, ce yi sallama da gyacimar kaisa. Dama ta san shi da mahaifin yaron. Ja, kana nan? Eh. Ce wannan wane ne? Eh. To ina so don Allah ki bani shi, zan riƙe shi, zan haɗa shi da 'ya'yana. Na amince. Me yasa? Ta gamsu da irin tarbiyyarsa. To kun ga tsantsenin, yanzu akwai wadda idan aka bar mata maraya, duk wanda ya ce kawo, tana ya ɗauka ta bashi kila. Kawai inda ta ga alamun daula, alamun kuɗi, ko ma menene shi, tana iya ɗauka ta bashi. To wannan kuskure ne babba. Saboda haka ku duba kurakuran da muke samu ɓangaren mu saki yara da sunan je su koyi karatun Alƙur'ani.
Amma garin haka, amma kaucewa koyarwar Alƙur'anin, a ɗora su a tafarkin bara. Akwai wata mata mai tausayi, ana gobe sallah sai aka zo da ƙaramin yaro, ina Kano, ƙaramin yaro kawo cikin birni, wai an kawo shi karatu, ɗan shekara 4 fa. Da ta gan shi sai da ta yi kuka, ci wannan yaro gashi sallah ta zo, sallar layyama gobe sallah, aƙalla ai in ma gidansu ba za a yanka ba, za a iya samu a makwabta ai, amma a ɓalle shi daga gyatumarsa da mahaifinsa, ɗan shekara 4, me zai yi? Ba zai iya kansa wanki ba, zai iya kansa komai ba. To ɓangaren tarbiyyar nan al'amari ne mai matuƙar muhimmanci. Saboda haka wajibi ne mu tsayu ɓangaren tarbiyyar 'ya'yanmu, mu ɗora su akan tafarki mai kyau. Kada mu ji ƙyashin abin da za mu kashe musu ɓangaren abin nan gyaransu. Al'amari na uku da zai taimaka wa bawa ya zamo mai tsantseni, ya zamo mai kamun kai, shine al-ibtiadu anil muharramat. Duk abin da Allah ya ce kaza haram ne, to kaurace masa. Kar a same ka kun zauna a majalisa, ba abin da kuke yi sai cin naman mutane. Wannan kuskure ne. Allah ya haramta cin naman wasu, to ka daina. Kar ka yadda a same ka cewa kana so ka zama mai kamun kai, a same ka mazinaci. Kar ka yadda a same ka mai neman kamun kai, amma wai kai da kake sai da ƙwayoyi, yara su ɓaci da sunan kana da kemis, alhalin ƙwayoyi kake siyarwa, ba magani kake siyarwa ba, ƙwayoyi kake siyarwa, ka saka ɓata tarbiyyar yara. Wani ya sa rigar malanta ko kuma riga ta mutanen kirki, ya shigo cikin mutane ya ɓuya, amma yana cutar da su, yana sai da wiwi, yana sai da ita, ana amfani da ita. Wannan kuskure ne, dole ne a gyara. Zan neman kuɗi ka zo ka ɓata tarbiyyar yara, wannan kuskure ne, Allah baya son haka. Ka nisanci wannan. In Allah ya yarda, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Ce to ai kai hanyar samun kuɗinka kenan, ya za ka yi? In dai ka tuba da gaske, ka ji tsoron Allah, to Allah subhanahu wataala zai sanya maka mafita. Wata saboda wai gudun aure ta je ta shiga karuwanci, ƙarshen ta sai wanda ya gaza wancan wanda ta guda a matsayin miji ya kwanta da ita. Saboda me? Zina ba ta da kufi'i, ta shiga duniya ta lalace. Allah ka tsare mu. Saboda ka dan Mas'ud yake cewa ijtanib ma hurrima alayka, ka nisanci abin da aka haramta maka, takun min arwa'in nas, zaka zamo daga cikin mafi tsantsenin mutane. Kenan ashe matakin ka zamo mai tsantseni, abin da ka ji an ce haram to nisance shi. Idan ka guje shi, zaka zamo cikin wanda ya fi kowa tsantseni, zaka zamo sahun gaba ɓangaren tsantseni. Saboda me? Saboda nisantar abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Da yawa za ka kallo akwai matsantseni gaskiya a cikin maza, akwai matsantseni a cikin mata. Akwai matar da aka bata ajiya kuɗi mai yawa, an mance da kuɗin shekara da shekaru, rannan kawai sai ta fito da wannan kuɗi. To ga fa kaza ba kun bani ajiya na makaranta, kun mance da wannan kuɗin, gashi in ikon Allah shekaru aro aro kullun da aka baya bata ma canza ba. Haka ko wayannan a gidajenmu na aure, irin wayannan mata masu kamun kai ba za su taɓa ci maka haram ba. Har yanzu a cikin mazajen akwai su a masu kuɗi, akwai su a talakawa. Sannan al'amari na huɗu da zai taimaka maka wajen koyon tsantseni shine az-zuhud fi dunya, gujewa duniya. Wannan ba kowa ya fahimci wannan kalma ba, gujewa duniya. Mun yi bayanai cewa Abul Hassan al-Shaibani an ce ya rubuta littafi akan zuhudu, sai ce ai na wallafa muku littafi akan kasuwanci. Yana so ya nuna maka cewa ai ɗan kasuwa na gari shine ke kaucewa shubuha, ya kaucewa haram, ya kaucewa ma abin da yake makaruhi. Sufyan al-Thawri cikin mutanen da ake buga misali da su ɓangaren zuhudu, babban misali ne ana, domin ta kai ga khalifa da kansa Ya gayyaci Sufyan Thauri ya zamo 'yan gaban goshinsa, muƙarrabansa na ƙudda ƙud gare sa, wato gare shi waɗanda zai riƙa tuntuɓa yana neman shawarorinsu. Sufyan al-Thawri ya ga ba zai iya ba, ya gudu. Shi ma yana daga cikin abokanan su Imamu na Malik. Guduwa yayi, ana ta neman shi. Sai da khalifa ya ce duk wanda ya zo min da labarin Sufyan inda yake, ya zo min da labarin Sufyan inda yake, muka same shi, to za mu ba shi zinare, dubannin zinare, zinare 500,000 za mu ba shi wannan kuɗi. Sufyan ya ji cewa duk wanda ya kawo shi ga kuɗin da za a bayar. Yana zaune a Kufa, ya gudu ya bar Kufa, ya koma Basra. A Basran da ya je sai nemi aikin gadi. Gadin me? Gadin gona. Gonar dabino, ya zama mai gadi. Sai ran nan sai ga waɗansu mutane sun zo, suka zo na suna hira da mai gadi. Ba san waye ba ne, sai shine babban malamin nan. Sai suka tambaye shi, wai da dabinan Kufa da dabinan Basra wanne ya fi daɗi? Shi ɗan Kufa ne. Sai ce to ni dai kam na ci dabinan Kufa, amma na Basra ne ban ci ba. Ya ce ko amma kai ne akzabun nas, a mutane kai kafi kowa ƙarya. Kana mai gadin gonar dabino a Basra ka ce baka taɓa cin dabinan Basra ba? Ya ce wallahi ni dai kam ban taɓa ci ba. A Basra da har karnuka suna cin dabino? Dabino a watsi, ka san ka je garin dabino ko a yau za ka samu waɗansu yara hatta sun ɗauko dabinon sun mulmula, suna sun mai da shi ƙwallo, suna bol da shi. Saboda wadata ya fi ƙarfin cin su kawai. Yanzu ka ga mu a nan sai kana sayan mudu ɗaya 4,000. Eh, ya gani? Ya gani ko? To, ka ce, bayan sun juya sai ya ce kai, wallahi wancan Sufyan Thauri ne. Khalifa kuma ya ce wanda duk ya zo da labarin, ai mu je mu ci kuɗin mu kawai. Ai sai magana ta faɗa kunnensa, sai sake gudu. Bai tsaya ba sai da ya isa ƙasar Yaman. Da ya isa ƙasar Yaman sai ya zama na yadda yake. To yan sandan kasan musulunci, ka duba tarihin aikin polis a addinin musulunci, za ka sha mamaki. Kawai ganin yadda yake ka ce wannan akwai tuhuma a kanshi, ya zaka kama shi. Kana gudun wani abu, aka kai shi wajen hakimi, aka ce ya sunanka? Ce sunan shi Abdullahi bin Abdurrahman. Kuma gaskiya ne, bawan Allah dan bawan Allah mai rahama. Koyo aka ce maka ya sunanka, in ka ce sunana Abdullahi dan Adam, ka faɗi gaskiya. Kowa ɗan annabi Adam ne. Kawai sai khalifa sai ya ja shi, ashe hakimi ya ja shi gefe, ce don Allah ga mun kai waye? Ce gaskiya ni ne Sufyan al-Thawri. Ce to khalifa yana neman ka, amma inda kana ƙarƙashin ƙafata haka ba zan ɗaga ka ba. In kana so ka je. To a nan sai da ta kai Auza'i sun abin Sufyan al-Thawri sun haɗu da Auza'i, shi wannan malami da muka fara ambata. Ya ce to kai Sufyan, kana gudun zama a fada ka rinka ba wa khalifa shawara. Idan duk malamai suka ƙaurace wa fada, yan bid'a za su samu gindin zama su je su karkatar da khalifa, su ɗora shi akan hanyar ɓata. Saboda haka ina baka shawara, idan mutanen kirki suka kaucewa sarakunanmu, suka kaucewa shugabanninmu, jagororinmu, to na banza za su je kuma su ɓata su. Saboda haka shi in ka san akwai gudunmawar da za ka bayar ɓangaren gyaran ƙasa, kai ka ce kai ba za ka shiga gwamnati ba. A'a, ba ka isa ka gyara gaba ɗaya a lokaci guda ba, amma aƙalla za ka iya rage ɓanna kuma za ka iya kawo wani canji ko ya yake. Za mu tsaya a nan, tare fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.